Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Cece kuce bayan mutuwar mawaƙi El Mu'az, Zango ya shiga bakin duniya. Mira Sha'ibu ta bar wasiya. A yayin da ake tsaka da alhinin rasuwar fitaccen mawaƙin nan El Mu'az Birnuwa, mawaƙan Kannywood da dama na shan suka, musamman Adam A. Zango, bisa ga yadda suka baje kolin basira a wani casu da aka haɗa na wani mawaƙin Hausa mazaunin ƙasar Germany mai suna Bello Sisco.
Rawa da rawa, rawa da waƙa. Let's go!
Mutane da dama na ganin kamar ba a yi wa mawaƙin kara ba, inda ko bakwai ba a yi ba na rasuwarsa, aka yi wannan shedana. Kuma tare ma da babban amininsa Adam A. Zango, da wasu ke ganin kamar yana ɗaya daga cikin waɗanda za su fi kowa jin zafin mutuwar tasa in aka cire ahalinsa na jini. Mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu, ciki har da wannan ma'abociyar Instagram ɗin nan 'yar ƙasa, inda ta yi wani rubutu na nuna rashin jin daɗin yadda lamarin ya kasance, inda ta wallafa cewa wannan rayuwa cike take da darasi kala-kala. Mutuwa babbar darasi ce ga duk wani mai hankali. Mutuwar El Mu'az wa'azi ce a gare mu baki ɗaya, ba iyakar 'yan fim ba. Dole kowa zai mutu, ko da ciwo ko babu ciwo, ko ka shirya ko baka shirya ba. In lokaci ya sai ka tafi. Ubangiji Allah sa mu gama da duniya lafiya. Ubangiji Allah kar ka kama mu da laifukan mu, alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya san El ya san yadda ya ɗauki iyayensa da iyalinsa da muhimmanci. Wallahi ba yadda za ku haɗu baka ji ya maka maganar iyalansa ba. Alhamdulillah, tashi ta yi kyau, ya sami shaida da yabo daga bakin al'umma da abokan sana'arsa sosai. Muna masa kyakkyawan zato, Allah zai sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta masa, ka sa ya huta. Kar ka taɓa tunanin dan ka mutu, kar ka taɓa tunanin dan ka mutu wani zai tsaya da harkokin gabansa. Da ranar da aka haifi wani, ranar wani yake mutuwa. Ba na zo nan dan in kalubalanci wani ba ne, amma ban ji daɗin yadda wasu daga cikin shaƙiƙan Ma'azu suka ci gaba da sauka gabansa ba. Kar ma dai amininsa da yake ikirarin yana da shi lokacin da yake da rai, wanda ya kasance shi yake rubuta masa waƙoƙinsa da dama da suka zama bakan damiyarsa, kamar su Wazobiya, su Gumbar Dutse. Amma ko kwana uku ba ba, sai gashi a stage yana rawa. Ko nawa Niger to Germany suka bashi aika mai musu da kuɗin. Akwai yarinyar da ya ɗauki nauyinta don gudun irin rayuwar da take ciki kar ta faɗa halaka, amma sai ga ta a stage tana sama mata. Wallahi mutane abin tsoro ne. Allah ka haɗa mu da mutane na gari masu ƙauna mu tsakani da Allah. Wallahi ka taƙaita zatanka, duniyan nan abin tsoro ce. Allah ka saka mu dace. Amin.
Wallahi. Ke kururuwar jimamin rasuwar wannan bawan Allah El Mu'az. Amma a ce El Mu'az bai sati ɗaya da kwanta dama ba, ka duba ka ga dandazon mawaƙa a jiya 8 ga wata, yadda suka riƙa nishaɗi suna waƙa hankalinsu kwance ba tare da wani tunanin wai ina El Mu'az yake ba. Wai yanzu duk kewar da muke ta El Mu'az daga ku 'yan fim da mawaƙa da mu 'yan social media da ma dukkan wanda ya san sa. Saboda ka san shi mutuwar mashhur ba ma'ana sele tana taɓa kusan zuciyan kowa ne, ko da ƙaddara baka san shi ba, sakamakon kana jinsa kana ganinsa da sauransu. Wallahi mutuwar El Mu'az ta taɓa zuciyar mutane da dama. Abin da ya ɗaure min kai ya bani mamaki ya sa nake tambayar kaina, wai ina jimamin mutuwar El Mu'az jama'ar nan suke tau abin da ransu yake so suna jin daɗi a cikin zuciyarsu. To wallahi wallahi na yi imani da a ce ni mawaƙi ne, na ga wannan abin da ya faru na El Mu'az mutuwarsa da kuma wannan biyo bayan fatin na jiya Kano to Germany, a Nigeria, Niger to Germany, wallahi azum da zan tuba da waƙa. Kawai na san cewa Nafsi nafsin da ake faɗa a ranar lahira, to ta fara min aiki tun daga yanzu. Dalili za ta fara min aiki tun daga yanzu, na fara gane cewa to yanzu mutane kana raye ne ake ta taka, ranar da ka kwanta dama ka mutu, wallahi wani da'awa ɗaya ya manta da labarinka. Wai El Mu'az, dan Allah, jin da kuke da shi, duk kyakkyawan fatan da ake mar, ba za a iya ɗaga wannan Naija to Germany ya kasance an maida shi wani lokaci mai tsawo, ko da a ce bayan an yi mar kwana 40 ne, yani ‘yan iyalansa da iyayensa da ‘yan uwansa sun fara mantawa da jimamin mutuwarsa, da ku karan kanku wanda abin yake zuciyanku, in ya so sai ku yi abin da ya kamata. Wallahi duk bidiyon da ya faɗo min sai na sawa kaina ayar tambaya. El Mu'az kamar yana raye ake abin nan jama'a, kowa shagalinsa yake, gaisuwa ake, dariya ake, nishaɗi ake, rawa ake. Bawan Allah nan ko sati bai yi ba. El Mu'az bai yi sati ɗaya da kwanta dama ba jama'a. Allah Ubangiji ka datar da mu. Wallahi ni ba mawaƙi ba ne, amma wallahi mutuwar El Mu'az wallahi ta sa na ɗau darasi, kuma in Allah yarda za mu ƙara gyara a cikin rayuwarmu ta addini da karan kanmu, mu gyara abin alaƙarmu da Ubangiji. Allah Ubangiji ka yafe mana. Kuma wannan magana na yi ta ba wai don in ɓata muku suna 'yan mawaƙa ba, lala, kawai ni abin ne yi na ji ya taɓa min zuciya. Wallahi abin ya taɓa min zuciya fiye da tunani. Allah Ubangiji ka shirya da al'ummar annabi. Shi kuma bawan Allah nan, Allah Ubangiji ka haskaka kabarinsa, Allah ya ji kansa da rahamarsa, Allah ya sa ƙarshen wahalan kenan, Allah ya ji kansa, Allah ka shiryar da al'ummar annabi. Amma lamarin nan wallahi abin dubawa ne.
Daga ɓangaren angon da shi ma aka dinga cece kucin cewa mawaƙin ya mutu a wurin bikinsa, amma ba abin da aka fasa, har ma da masu yaɗa cewa an yi dina da sauransu. Mawaƙi Auta ya musanta hakan a wata hira da ya da AGG Multimedia, inda bayan ya bayyana yadda lamarin ya kasance, ya ƙara da bayyana ko da ba a gurin bikinsa El Mu'az ya rasu ba, ai zai bi wasu abubuwan a biki, balle lamarin ya kasance haka. Ya tabbatar da cewa daga ɗaurin aure sai walima da aka ci abinci, sai zuwa ganin amarya da aka yi, banda wannan ba wani hidima da aka yi, wanda duka tsare-tsaren abubuwan da aka so yi a bikin tare da marigayen aka yi, don haka dole aka haƙura aka jingine. Kana ya ƙara miƙa ta'aziyya ga ahalin mamacin da fatan rahama a gare
Jama'a masu bibiyan mu, duk wanda ya ga Auta Waziri ba sabon fuska ba ne, shi ne wanda Allah ya sa wurin wato wasan ƙwallon a bikin shi ne Allah ya karɓi rayuwar El Mu'az. To za mu zanta da shi yayin da zai miƙa wato ta'aziyyar shi da kuma bayanin yadda abin ya faru da kuma wasu abubuwa da ake yaɗawa na wasu bidiyo ana raye-raye ana cewa na bikin shi ne. To a yi kallo lafiya.
Eh to gaskiya lokacin da aka zo mun riga shi zuwa wurin wasan bal ɗin. So muna tsaye haka sai ya shigo. Ni so ɗaya ma wallahi na gan shi a wurin. So ko da na waiga na gan shi na ce a sarki an fito ne, sun da sarki muke kira, sarki an fito kenan an shirya, ya ce an shirya. So ina kyautata zaton daga nan ban ƙara tunanin ma yana cikin filin ba, ban ma san ya shiga cikin wurin bal ɗin ba. Sai dai kawai na ji an ce ga El Mu'az can ya faɗi. Ko da na je na tambaya muka ce ya aka ce wallahi ya fito ne ya cire jesin sa da takalmi sai ɗan jijiri sai ya ce a riƙe shi. Aka yi ta ƙoƙarin shafa ƙafarsa da fifita da sauransu dai haka dai ya numfasa, aka ce to bari dai a kai shi asibiti da sauri. Muka ɗauke shi muka sa shi a mota muka bi bayansa. Ko da muka bi bayansa ma ni tunanina kawai da mun je asibiti dai irin an ce ƙila ya daɗe bai training ba ne kawai zai wannan. Ko da muka je kuma sai muka tattara ya yi halinsa.
To so da dama akwai shirye-shiryen da aka shirya a bikin nan sai aka ga ba a yi ba. Me ya ja hankalinku irin ake cewa ba a yi ba, ko da ma magana da ake so a jikin?
Ai maganan biki ko da El Mu'az a wurina ya wuce mutumin da ko da ba wurin biki na ya rasu ba, in ya rasu bana kyautata zaton cewa wurin taron ko an yi kamun ko wani abu dina wai zan iya halatta. Zan dai iya barin matan su yi in ya zama dole shi ma, balle kuma a ce abu ya faru a wurin da ake wata hidima tawa, wanda ni da shi mun tattauna a ranar ma akan irin shirye-shirye da wasu abubuwa na hidiman bikin, tunda bikin ya haɗe da nawa da na ƙanwarsa ne.
To kullum bikin yana ransa da ni da ƙanwarsa. So abu ne da ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. So ba ma abu ne da za a ce wai dan ko a ina ne Allah ya ɗora El Mu'az a wannan lokacin bai zama lallai in halatta wani taro.
To dalilin wannan tambayar, wasu suna ta ɗiba wasu hotuna ana raye-raye, sai ana cewa ga auren bikin Auta Waziri, bikin Auta Waziri. Wani ƙarin bayani za ka ga waɗanda suka ɗauki abin nan kamar kai abu?
To abin da nake so mutane su fahimta shine guda ɗaya, shine daɗin musulunci. Idan kana musulmi ka sani cewa shi ɗan adam a duk inda Allah ya ƙaddari zai rasu, a nan zai rasu. Kuma mutuwa tana kan kowa. Yau kana da rai, bayan minti 2 ana iya jin babu kai. Yana iya yiwuwa wannan magana da nake yi ma ya zama ƙarshen rayuwata, ni ma ban sani ba. So Ubangiji babu ruwansa, a inda ya so ya ɗauki ranka an riga an rubuta an ƙadarta. So don haka ba na tunanin maganganun mutane masu ɗauko ko wani abu su ce an yi biki ko kaza, an ɗaura aure. Yauwa, so shi ɗaurin aure wannan abin da nake tunanin normal, daga ɗaurin aure direct sai wurin walima da mutane suka ci abinci, ina tunani sai zuwa ganin amarya, shi kenan iya abin da muka yi. So mun aje duk wani event da wani kamu da wani dinner da wani waye.
A iya cewa masu yanka hoto suna ɗauko wata rawa ba ku ba ne.
Kuma A'a.
Da ko da suke ɗauko biki da rawa da menene, sai a sa hoton da ake ga dalilin. Shine bi ƙarin bayanin da dalilin tambayar kenan, ba a yi komai ba kenan.
A ba abin da muka yi gaskiya, daga ɗaurin aure sai walima na cin abinci. So duk wayannan abubuwan da suke ɗaukowa media, dama wanda bai san media ba ne bai san media ba. So ni I don't think wai akwai abubuwa da suna faruwa a media, ni ba na ɗaukan su wani serious abu gaskiya, saboda media za su iya creating komai.
To mutane da dama sun zo wannan biki na kuma wannan ibtila'i ya faru tun ga ƴan uwanku masu irin sana'a ku, wani godiya za a miƙa musu da kuma ta'aziyar kada za ka miƙa da zuwa ga shi marigayi El Mu'az?
Eh to, yan uwana da abokan arziki wanda suka samu halartar biki na, ina musu fatan alkhairi, ina kuma ƙara musu godiya na ƙauna da suka nuna. Sannan shi ya marigayi da muka yi rashin sa, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai rahama gare shi, ya sa aljanna makoma. Ubangiji Allah ya albarkaci 'ya'yansa da ya bari da abin da ya bari a baya da iyalansa. Abin da nake so ta'aziyya wurin iyalansa shine su ƙara haƙuri. Ubangiji baya kuskure. Dukan ban fi ƙarfin mutuwa ba a koda yaushe. Rayuwar ce tana da wa'adi. So duk yadda kake son mutum, kake buƙatar ganinsa, in lokacinsa ya yi to ana iya rasa shi. So don haka dukanmu rayuwarmu tana hannun Ubangiji, ana iya tashi a ji babu.
A yanda ake wannan, ita kuma Mira Sha'ibu ba komai ba ne ya ɗauki hankalinta ba, face irin yadda ake zuwa gidan duk wani fitaccen da ya rasu, ana yi wa iyalansa interview. Duk wani sirrin mamacin da ba a sani ba, sai an binciko, inda ta ba da wasiya in ta mutu kar wanda ya je yi hira da ahalinta.
Assalamu alaikum jama'a. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da fatan mun tashi lafiya. Ya sanyi. Ya ƙara haƙurinmu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya haske kabarin shi. Duk wani musulmi da ya riga mu zuwa gidan gaskiya, Allah ya ji ƙanshi. Mu kuma da muke raye in tamu taso, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da kalmar shahada, ka yafe mana kurakuranmu. Akwai wani abu ne da yake damuna da na gani kuma ya dame ni, so ina ta so in yi magana a kai. Sai yau Allah ya yi. So akwai wani abu da ake yi idan aka miki mutuwa, ai da mijinki ya mutu, ko ɗanka ya mutu, ko wani naki ya mutu, irin wanda dai irin kuke like very close. Sai a samu wasu mutane wanda maybe followers suke nema ko likers, ban san, saboda yanzu an maida mutuwa content. An maida mutuwa abin neman followers, an maida mutuwa abin neman likers. Sai a zo a samu mahaifiya ta rasa ɗanta, ɗanta ya rasu. Ku duba irin abin da ke tsakanin ɗa da uwa. Amma sai ku ga wai an zo wai ana ma uwa interview. Wai ya kika ji da mutuwan ɗanki? A'a, wani irin abin alherin ɗanki ne za ki iya tunawa? Ko a samu matan shi? A'a, wani irin abin alheri ne za ki iya tunawa tsakaninki da mijinki?
A'a, ya kika ji da rasuwar mijinki? Irin dan Allah da Annabi, irin wannan abin, like irin abin hankali ne a tunaninku? Ya dace? Akwai wanda ya isa ya tambayi uwa ƙaunar da ke tsakaninta da ɗanta bayan ya ta rasa shi, ya ta ji? Akwai wanda ya isa ya ji irin abin da ta ji? Ko mu 'ya'ya yanzu a tambaye ni yanzu, yanzu a tambaye ni yanzu, "Amira, ya kika ji da rasuwar mamanki?" Kuna tunanin zan iya gaya muku yadda na ji? Duk yanda na ji, duk yanda zan gaya muku, ba wanda zai fahimci yanda na ji in dai ba wai shi ma ya rasa nashi ba. So me yasa mutanen mu ba sa abu da tunani? Zaka mutu, ba fa ka isa fa ka ce kai ba ka mutu ba. Idan aka je aka mai matanka wannan bidiyon fa, aka zo ana tambayan su, ya zaka ji? Idan aka je ana wa mahaifiyarka, ya zaka ji? Me yasa mutane ba ma tunanin abin da ya kamata da wanda bai kamata ba? Kawai mu kawai ya za a yi mu samu likers, followers. Kuma wannan ba shi ba ne, bai dace ba abin da kuke yi ba. Ya kamata ku kanku karatun ta natsu. Ko ku je ku samu mahaifiya kuna ce mata, "Ya kika ji da mutuwar nan?" Na kuma dai me? Ni idan na faɗi na mutu, duk wani wanda yake tunanin zai je gurin 'yan uwana ya dasa musu kyamara, kyamarar ma ta waya, ya zo yana musu interview, duk wanda ya yi wannan, wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba. Wallahi ba zan taɓa yafe mishi ba har abadan abada. Saboda wannan rashin sanin darajar ɗan adam ne. Wani irin abu ne haka? Wani irin tunani ne mutanenmu suke da shi? Bai kamata ba, ku tsaya ku yi tunani a kai fa, ku fa ba yara ba ne. Kuma abin haushin ba fa yara ne fa suke wannan interview ba, ba samari ba. Mutane wanda zaka gan su they are matured, ya kamata a ce ba su ne za su yi wannan abin ba. Amma su ne suke yi. Ya za ka je gurin rasuwan mutum, ka je kana tambayan wai matan shi, kuma kana sa su a bidiyo, matan aure? Ko shi da yake raye shi El Mu'az ɗin, kun ga yana sa matan su ne? Matan shi? Baya posting ɗin matan shi. So da wannan privacy ɗin shi ne, bai kamata ku ku zo ku kuna ɗaukan su kuna posta su ba, kuna posta su ba. Sannan banda su kuma kun zo kuna haɗawa da duk waɗanda suka zo gaisuwar rasuwa, kuna haɗawa da su a bidiyon ku kuna ɗauka. Kuna tunanin ya kamata? Ko kuma ku kuna tunanin abin burgewa ne wannan abin da kuke? Ba abin burgewa ba ne, bai dace ba. Amma kai idan ka mutu, ko kuma idan wani naka ya mutu na kusa da kai, ko yayanka ko ƙaninka, a zo a wa matar shi haka, ka ji yanda ake ji. Tun da ya zama abin ba tunani a ciki, saboda wannan abin ba na tunani ba ne. Saboda in kuna tunani ba za ku yi wannan abin ba. Matan aure sun fara takaba, ku zo kuna ɗaukan su bidiyo, suna kuka, amma still kuna ci gaba da musu tambayoyi. Wani irin rashin hankali ne wannan? Sannan kuma ku masu zuwa gaisuwa, da idan kuka je gaisuwa za ku ba da waya ku zo ana muku bidiyo, ana haɗawa da mutane, matan da suke guri waɗanda suka zo gaisuwar rasuwa. Matan aure ne ba. A cikin masu gaisuwar rasuwan nan, a cikin 100% za ka samu 98% matan aure ne, 2% ne kaɗai waɗanda ba su da aure. Amma kun zo kun sa ana haɗawa har da su ana ɗauka muku saboda kawai ku yi posting cewa kun zo gaisuwar rasuwan wani. Me amfanin shi? Ok, ba don Allah dama ku zo ba kenan. Ban ga amfanin shi ba wallahi. Gwara kan ma ku zo, in dai haka ne. Kowa ya zama shi, babu wanda fa aka ce fa dole ba sai fa ka zo gaisuwar rasuwan wani ba. Babu shi. Wallahi idan aka bari da iya waɗanda suka san alkhairin shi ma, wallahi iya su aka bari waɗanda za su zo gaisuwa ma, wallahi sai an ga mutane fiye da ma yanda kuke tunani. Amma kun zo kuna bidiyo, kun zo kuna addu'a, kun zo kuna bidiyo. Ana muku bidiyo, ana haɗawa da matan aure, ana haɗawa da mutanen da suke cikin gidan, da iyayen shi, da matan shi, ana ɗauka a waya saboda ko ku yi posting, a na je ta'aziyyan wani. To sai me? Dan ka je, waye kira ka? Waye ce dole sai ka je?
Ni dai na ce duk wanda ya je gurin rasuwa na yi wannan abun, ban yafe mishi ba, kuma ba zan taɓa yafe mishi ba. Na rantse da Allah, in dai har dai bidiyo ne zai kai ka ko kuma interview ne zai kai ka gaisuwar rasuwa na idan na mutu, ba na so. Tun ina raye ma nake ga ba na so. Kuma kun ga wannan sako ne nake bayar saboda zan iya mutuwa yanzu, an jima, gobe, ba wanda ya sani. Don haka ba na so. Amma an kuga daidai ne, ku ci gaba da yi. Za a muku, ai za ku mutu, ai ba gadin duniya za ku yi ba kuma. Don kuwa mutu za a matan ku, za a ma iyayenku. Ku ji yanda ake ji. Mahaifiya za ka je ka samu kana interview akan rasuwar ɗanta? Wani irin tunani ne da mutane ne? Ku ci gaba. Wanda ya nagari dan kanshi, kuma duk abin da kai sai an maka. A rubuce ki. Ku zo da wani wayan da wani followers ɗinku da basu kai suka kawo ba. Kai ba ɗan jarida ba. Kai ba wanda ya aike ka. Kawai ka zo kawai saboda kawai ka samu content, kawai ka samu, kawai kai posting saboda kawai ka samu followers da likers. Yanzu an maida mutuwa hanyar samun followers da likers. Za ku mutu, idan kuka mutu za a sa naku, za a samu followers, za a samu likers. Insha Allah. So duk abin da kama wani sai an maka. Allah ya samu dace. Amma da irin ku dai a rayuwar mutum, wallahi tallahi da na sani ce. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye na gaba. Inda ina ƙara faɗa, ina faɗa. In na mutu wanda ya je gurin rasuwa na ya ɗauki bidiyo. Ba na so. Ba na so. Lallantana amma wani interview. Mutane suna kuka, kuna wa mutane interview, ta mazan ba sa iya daurewa, kuka suke, amma kun dage sai kun musu interview, kuna musu tambayoyi marasa amfani. Shi kuma El Mu'az, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Halin shi nagari ya bi shi, saboda mutumin arziki ne. Idan shi ne, to wani abu da ake yi shi ba zai iya ma mutane ba. Na rantse da Allah. Yana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood ɗin da na sani masu mutunci fiye da yadda kuke tunani. Wanda idan wani ne a cikin 'yan Kannywood ya rasu, abin da wasu yanzu suke wallahi ba za su yi ba. Shi ba zai yadda yi ba. Amma ba komai. Mutuwa ce tana kan kuwa. Wallahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji ƙanshi kuma ya gafarta mishi. Ya raya abin da ya bari. Su kuma matan shi da iyaye.